Kotun Jihar Bauchi ta tsare Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bisa zargin haddasa rikici a cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan lokaci. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za ku ji cewa kotun jihar Bauchi ta tsare Dr. Idris kan zargin haddasa rikici. Hukumomi sun tsare fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya kuma babban limamin masallacin Juma'a a Dutsen Tanshi, wato Dr. Abdulaziz, bisa zarginsa da ingiza tashin hankali tsakanin al'umma. Lauyan nasa Barista Umar Hassan ya shaidawa manema labarai cewa wata kotun majistiri ce ta tsare malamin. Hassan ya ce alƙalin kotun ya hana bayar da belinsa yayin da ya ba da umarnin a tsare shi kafin sake tasa ƙeyarsa zuwa zauren kotun a gobe Talata. Jaridu da dama sun rawaito cewa, musamman jaridar Daily Trust wacce ta yi ƙaurin suna, ta rawaito cewa malamin ya mutunta gayyatar da jami'an 'yan sanda suka yi masa kafin gurfanar da shi a gaban kotu. A yayin gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan azumin Ramadan, malamin ya furta wasu kalamai da wani ɓangare na musulman ƙasar na Najeriya ya bayyana a matsayin rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamarin da ya haddasa cece-kuce tsakanin malaman, wato ɓangaren Izala da kuma ɓangaren ɗariƙa. Dr. Dutsen Tanshi bai taɓa risina a kan maganar da ya ba, kuma yana ƙara jaddada irin kalaman da ya faɗa, wanda an taɓa cewa za a haɗa masa, wato za a haɗa masa muƙabala tsakanin malaman da ɓangarori biyu, wanda daga baya hukumar musulunci ta jihar Bauchi ta janye wannan ƙuduri, ta ce za ta dawo da shi amma ba a wannan watan azumin Ramadan ba. Akwai dai wani ɓangare na malaman addinin Islama da ke goyon bayansa inda suka yi fahimtar da cewa bai aikata laifi ba, musamman ɓangarensa na Izala. Dutsen Tanshi dai ya shahara ne wajen feɗe gaskiya duk ɗacinta, wanda hakan yake yi wa waɗansu hukumomi a ƙasar ba daidai ba. Waɗansu suna zargin cewa yana da nasaba kamar yadda yake keta duk wani mai mulki da kuma wani mai faɗa a ji a ƙasar. Dr. Dutsen Tanshi dai ya shahara ne wajen kwanto duk irin maganar da ya ga dama, idan dai ta zo daidai baya buƙatar canji. Hakan ce ta za ya ja mabiya da dama a tafsiran nasa, wanda za ku ji cewa hukumomin gwamnati ba sa sa tafsirin babban malamin, amma malamin da kansa ya biya kuɗi, ya biya irin tashoshi irin masu zaman kansu kamar irin su Freedom Radio da sauransu, wanda suke sa tafsirin nasa da ƙarfe 12 na dare. Dr. Dutsen Tanshi dai a yanzu haka yana hannun hukuma, inda ana jira a ji irin hukuncin da za a yanke masa. Dutsen Tanshi dai ya ce shi akan gaskiyarsa, sai dai duk abin da za a faɗa a faɗa. Dr. Dutsen Tanshi ya samu goyon bayan irin malaman jihar Kano wanda suka fito suka maimaita irin kalaman da ya yi, wanda su ma ya kamata a ce in hukunci ne a hukunta su tare. Sun yi dandazo domin tsayawa malamin, amma ranar da aka ce za a yi muƙabala sai aka ɗaga ta. Wa'annan dai suna ganin cewa yana da nasaba kamar yadda muka ce yana taɓa gwamnati. Dr. Dutsen Tanshi dai ana jira in Allah ya kai mu gobe Talata a ga irin hukuncin da za a yanke masa. Kar ku manta, idan ya kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.